Kuna tare da Dogon Messi, Dogon Autan Dan Munja, kuma ina gaisuwa ga masoyan mu gabaki ɗaya na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina gaisuwa, muna godiya, muna ganin saƙonni kala kala, muna godiya. Allah ya bar zumunci. Allah ya buɗa.
To Dogon Messi, me ke faruwa a fagen dambenka kuma bai faru yau?
Ba nasara na gani, kuma na gode ma Allah.
Baka ganin wannan nasarar ana ganin kamar zamewa yi koko baka aka yi?
To ai ni da a lokacin an nuna a koma ma da ta fi min sauƙi. To amma me ka san Allah in ya baka abu kawai kai godiya, in samu ya baka irin shi ya baka, gode mai. Amma ni a lokacin in dan tari ne a koma, wannan kisan ma ni bai mun ba wallahi. Kawai dai ita dan biya tsaye ake yin ta, wanda ya faɗa an gama da shi, ka gane ai. Amma an ban da haka ni da kaina an dago shi a koma, wallahi wannan ba kisa bane ba, kawai dai Allah mun gode ma.
To me za ka ce ganin cewa gura maɗawa da sauransu ka buge autan na Aisha, to shi kuma babban autan na Aishan fa, ka buge na Aisha, shi autan na Aishan fa ina ka kwana?
To autan na Aisha shi ai wannan mace ne, shi ba dan dambe bane, ko kuna tunanin dan dambe ne? Wallahi ba dan dambe bane.
Ba ka ganin autan na Aisha ya samu labari za a iya samu ku kazar ƙarfi?
Na gaya ma shi autan na Aisha waye buge, waye buga da ya zama jarumi?
Ya autan na Aisha ya suna a gidan nan wadda kowa Jamusa ha guduwa ma sai da aka dinga.
Ya buge autan Dan Mun, ya buge ɗan Aliyu, ya buge Bago 'yan sanda. To Aliyu ma ya buge shi, amma in ban da haka waye buge? Ka gaya mun matasan da ya buge. Mu batun daga kan yaran su muka fara zuwa manyan su, gura ma da mu ba wanda ba mu buge ba, dai wanda bai zo ba.
To yanzu akwai Ibrahim Dogon Dogon Mai Takwasara, wanda shahararren ɗan dambe ne.
Sai dai wanda ya fi
Ban gane kana haka ba, kana ganin zaka kai labari irin yadda yake dambe har ya ba wasu tsoro sun gudu sun bar gidan nan, kuma jamawa ne yan uwanka.
Allah sarki, kana ji bawan Allah, a harkar dambe a duniya ni ba ma abin da na tsana in yi wa aboki na rauni, kana ji, in dai abokin dambe na ne. Amma Dogo Mai Takwasara ni na kai shi injurin shekara ɗaya cir sai yanzu ya fito dambe. Dogon Messi, ka tambaye shi ka ji, na buge shi a Katsina, na gota mai duka haƙoran, sai waya aka sa aka ɗaure mai bakin shi, ban ma ji daɗi ba. Ba wai yan muka fara dambe da shi ba, tutu muke da shi, ya san kowa ya Dogon Messi.
Bai tashi ba da aka ce za a sa ku ganin cewa ana yin kure a baya ka sake gyarawa.
Ba Allah ya dai hankalin sai tashi.
Ja da baya ga rago aka ce ba tsoro ba.
Sai dai hankalin sai tashi. Ni a kaf ɗan damben duniya yanzu in baka ji tsoro na ba, yanzu tsoron ka ba.
To baka ganin sakwara ya ce shi bala'ikan gura maɗawa ne, sai yau aka ci sakwara da miyan agushi. Ka ganin za ta iya kayawa da kai?
Ba komai. Ba komai. Ai to ai ni ba ai ni wannan ba na dama, ai ban ce maka wani ba na faɗuwa ba. Ai dama ban ce maka, ai wasa ne dan baɗaki da duhu ne, mace mai ciki ne wasan mai ya ta haifa ba, ko ba gaskiya ba? Sakwara ya yi wasa, kaddara ta zo mai, shi ma kuma yana yin wasa ya samu nasara, to sai ya godiya ga Allah subhanahu wataala.
Yanzu a Jamusawa, ko kuma zan ce a Kudawa da Guramaɗawa, waye ke kwance maka a zuciya ganin cewa ya kuka kare da yar mage?
Ya kuma
Balantana mu dawo gura maɗa, tun da gazara ta nan sun yi layi, kuma na ga kana shirin ɗaukar su daidai.
To ni Kudawa abokin dambe na ba wanda ban buge ba. Guda ma da abokan dambe na da ma wasu waye ba wanda ban buge ba, ba wanda haushin kowa. Akwai shi ka faɗe shi, in akwai shi kuma ku ba yan jarida ba ne, ku ga mun wanda nake da haushin shi. Ni na gaya ma in dai abokin dambe na ne kai, in dai ka buge ni na buge ka, in dai ka gidana na gidanka.
Ganin akwai To akwai wani suna da kai akan garkuwan Cindo, so irin koka irin damban da garkuwan Cindo ya dawo da shi yanzu, kai baka tsorata ba a yau?
A yau a ni da ni a yau ma ni da a ce da garkocin dolami dan ba da sai na fi jin daɗi duniya wa lahira, saboda ganin ina shakkan wancan wasan da za a ɗan uwana bai san ma ni in ga yayi nasara. Wallahi Allah ne na so kawai dan dai ba dama ne, wasa ne, an riga an sanar kowa ga da wanda zai.
To kana jin kai ma za ka sake taron garkuwan Cindo kenan?
To ni garkocin da ai an ƙara yi ma, an ƙara yi, ko yanzu ya zo a yanzu hakan nan dan be harkan kuɗi ne, ko yanzu hakan nan wani ya sa mana 100,000 a nan gurin, in dai ba ɗan shegiya ba ne shi na muna iya lambaran.
Kana nufin kafin ku bar gidan da mai yiwuwa ku sake fafatawa da garkuwa kenan?
Mai wuya ma ne ba, ai ba ma mai wuya ba ne. Ni in dai zan fito ya fito, ni da in gudu wallahi ƙwaron faɗi kaji. In dai zan fito ya fito, wallahi da in gudu ƙwaron faɗi. Ba na gudu, ba wai gudu ba ne ba, ba wai eh gudu gudu samun dama ko ba haka ba, amma ni dai gaskiya da in jiya an gudu ƙwaron zauna ka buge.
Na taɓa samun labari an sa haɗa ma dambe da Bahago Mai Takwasara, wanda aka ce an neme ka an rasa. Me ya faru a ranar?
A wallahi ƙarya ne, a Katsina ne ai.
To cewa kai hannunka na ciwo ko?
A ƙarya ne, ya kana wannan an zo ranar ma ni kwana na ɗaya da zuwa Katsina ne, sai aka sa mana dambe ni da Bahagon Mai Takwasara. Na nuna mai gidan damben ya bari mu damben kasuwa yau, amma fa sanya damben shi yake, ya nuna ya haƙuri za mu yi dambe da shi jibi. Kuma jibin nan an dambe arewa sun kirawo mu. Ranar da ake so a yi damben, ranar ake so mu kuma mu tashi za mu je Mina, ranar ake so mu kuma mu tashi za mu je Mina. Sai nake gaya mai gidan damben fa cin a da daddaren fa, nake gaya mai, to kaji kaji fa, kuma kai ma ka san da tafiyar nan, to aka maida mana damben mu gobe mana. Kawai da gobe da na yi kaga jibi wucewa za mu, tun da kaga dai dole za mu tafi wasan nan. Sai ya ce a bari sai an yi wa ya mun yi wariyo sai a dawo a yi damben. Shi ne damben har yau Allah ya
Kana shirye ka sake fuskantar Bahago ganin irin abin da ya yi wa Alasan?
To
Yana a arewa kuna ji da Alasan.
Ani Bahagon Mai Takwasara dan biya kama ni da shi tun kafin ya bugi Alasa. Dan biya kama ni da shi tun da ya bugi ma ya min abin da ni dama ni na in dai ƙarfi na ya kawo tun ina yaro, dama ya min abin da in dai ƙarfi na ya kawo bai san ba shi ba. Kuma dan biya kama ni da shi ba wai dan ya bugi Alasan ba. Ko yanzu ya zo da yamma muna iya dambe da shi, ko yanzu ya
To wani sako kake da shi wa Kudawa, Guramaɗawa a Najeriya gaba ɗaya, kai da ma Afirka?
To Kudawa da Guramaɗa, Kudawa da Guramaɗa, kaf kudu duk wani yaro mai lokaci ya san Dogon Messi. Kaf Guramaɗa duk wani yaro mai lokaci ya san Dogon Messi. Ka gan nan haka nake, ban wuce haka ba. Yawwa, amma me ni dai inda a harkar dambe gaskiya, in dai abokin dambe na ne kai, wallahi in dai ka ji an ce Dogon Messi nan fa, sai ka ji dam dam gaban ka ya faɗi.
Kana nufin hadda su Tarasa, yayan Tarasa?
To yayan Tarasa, yayan Tarasa ya ka tambaye shi ka ji. Yayan Tarasa na zo jiya jiya, lokacin da ya zauna jiya jiya, na zo ba zan kama shi ba, sai dai in ja mai wando shi in ci ugun shi haka. Sai aka ce min ba zan yi dambe da shi ba, na yi dambe da Dogon Ɗan Ladi, na yi dambe da Bahagon Ɗan Ladi, na yi dambe da Usama. Wallahi Allah aka ce min ba zan yi dambe da shi ba. Kuma duka ranar da aka ce da Usama zan fara, muna yi na doke shi, na buge shi. Washe gari aka ce da Bahagon Ɗan Ladi, na doke shi. Wata washe gari aka ƙara turo Bahagon Ɗan Ladi, na doke shi. Kana ji? Wata washe gari aka turo Dogon Ɗan Ladi, na doke shi. Kuma sun iya dami dan bare shi. To ni Gura ma ni mai gura ma da
Muka dubi Kudawa, akwai su Sha'aban, akwai su Ilele. Ilele yana gab da ya dawo, karfa mu ji ka gudu, dan Ilele ya zama mai gidanka Autan Mamman ma da ya kare.
A ba ilo da muna nan bar shi yana mun Dogon Messi mu tsaya mu sha ruwa, yana uwar da ta haife ka. Shi muna nan bar shi ma yana tsaya a sha ruwa, ka tabbatar da ba zuciya gare shi ba. Nan gidan na buge shi, nan gidan na buge shi.
Kuma ko gobe?
A ko yanzu ya zo na buge yaran sa, na buge shi. To sai waye?